Waje na biyu da ya kamata ya karanta, shafi na 376 a dai cikin Utubiyya ɗin, 376, za ku ji shi ma wannan magana da kake nan ma ya ce babun ko fasul fima yuhzaru min qurbi sa'a, cikin abin da ake tsawatar da mutane daga kusantuwan tashi alkiyama, wa tasdiq bi nuzul Isa bin Maryam, da kuma gaskanta saukowa Annabi Isa dan Maryam alayhi salatu wasalam. Kai da wannan daga yana cikin nan, ai kamata ya karanto wajen nan ko duka maganar Malik ne. Qala Malik, Malik ya ce wa kana Abu Huraira, Abu Huraira ya kasance yalqal fata ashab, yakan haɗu da sauri matashi, fa yaqulu: ya bin akhi, ya kai dan uwana, innaka asa an talqa Isa bin Maryam, yana yi wa kai za ka yi tsawon zamani ka haɗu da Isa ɗan Maryam. In ka haɗu da shi, fa qara'ahu minni assalam, ka ce ina gaishe shi, ka ce ina ce mishi assalamu alayka ya Isa, ka gaya mishi hakan. Wai faɗi wannan magana ɗin ka kenan zai sauko kenan ko? Qala Muhammad bin Rushd yace qad a'lama Allah, Allah ta'ala ya sanar fi kitabi, a cikin littafinsa, allazi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi, sharhin kenan fa, wanda yake barna ba ta zuwa gaba gare shi, wala min khalfi, anna Isa bin Maryam, lalle Annabi Isa dan Maryam, ma qutila, ba a kashe shi ba, wala suliba, ba a rataye shi ba, wa anna Allah rafa'u ilayhi, Allah ta'ala ya ɗauka shi zuwa gare shi. Wa akhbara annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah ba da labari ikhbaran mutawatir, labari mutawatir, wa qa'ala ilmi bihi, wanda ilimi ya auku akan shi, kowa ya san haka abun yake, kunni ya girma kaka, shine ma'lum min ad-din bi darura, bi annahu, cewa shi sayahbi fi akhir zaman, zai sauko ƙarshen zamani, hakaman adala, mai hukunci adali, muqsidan, mai adalci, fa yaksiru salim, zai karya cross, wa yaqtul khinzir, zai kashe alade, wa yufidul mal, dukiya za ta yaɗu. Fa wajaba tasdiq, wajibi ne a gaskanta wannan. Fa wajaba tasdiq ala kulli muslimin, wajibi ne gaskanta akan duk wani musulmi, kama fa'ala Abu Hurairata, kamar yadda Abu Huraira ya gaskanta wannan har ya wasiya ga wannan yaro saurayi matashi. An bayyana wannan ko? Ga maganar Malik, ga kuma sharhin Ibn Rushd al-Jadd.